A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan farfajiya mai albarka mai suna Mai Ɓarota TV. Muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ƙara haɗa mu a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da faɗakar da al'umma da wayar da al'umma akan abin da ya shafi tauhidi, akan abin da ya shafi aƙida, akan abin da ya shafi wannan gurɓatacciyan aƙida ta Wahabiyawa. Daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada mai albarka. To alhamdulillahi, jiya kamar yadda bayani ya gabata, mun tattauna, mun yi munazara da ɗaya daga cikin ɗaliban Wahabiyawa, almajirin Yahudawa, wanda ake kira Rabi'u Sani Alkanawi, wanda ya kasance aladdul kisam, mutum ne mai son jayayya, mutum ne mai son kanshi, mutum ne muta'assibi. To jiya ina bacci wajen misalin ƙarfe 9 da wani abu na safe, na farka na ga kira kusan five missed call, sai na kira shi. Bayan na ga kiran shi, sai ya nemi mu tattauna akan maganar da na yi akan nuzulin Rabbi. Ibn Taymiyya yana cewa Allah yana sakkowa daga saman duniya kan nuzuli haza. Maganar nan da Ibn Hajar Al-Asqalani ya naƙalto ta a cikin littafinsa Ad-Durrul Kamina, ga littafin a gabana, wanda shi ma ya naƙalto daga Ibn Baɗuɗa, wanda ya tabbatar da cewa Ibn Baɗuɗa ya ga Ibn Taymiyya ya nuna irin tafiyar Allah. To ‘yan uwa, abin da nake so ku fahimta, sai ƙoƙari amfani da falsafa irin ta malaminsa Ibn Taymiyya. Su Wahabiyawa duk yadda za su yi su zo da wani abu wanda ko da ƙarya ne, sun san ƙarya ne, su ba kansu kariya sun iya. Buɗan bakin Rabi'u Sani Alkanawi, abin da yake faɗa shi ne in kawo mai littafi inda Ibn Taymiyya ya faɗa haka, littafin Ibn Taymiyya. To abin da nake so in faɗakar da al'umma a nan, wannan wata irin falsafa ce ta wayo, sai an kawo mai inda Ibn Taymiyya ya rubuta ko ya faɗa. To ai a ƙa'idan ilimi ba dole sai mutum ya faɗa abu ake dangana abin zuwa gare shi ba. Akwai abin da mutum zai faɗa ya san kuskure ne, tunda ya san kuskure ne ai ba zai rubuta shi a cikin littafinsa ba. To abin da Ibn Taymiyya ya yi kenan. Wannan magana magana ce ta kuskure, tunda ya san kuskure ne, ta yaya zai rubuta a cikin littafin shi? Ai ba zai rubuta ba. Amma kuma wanda aka yi kuskuren a gaban su sun riga sun gani, su suka naƙalto. Akwai abin da ake cewa hadisi a ƙa'idan ilimin mustalahil hadis, akwai abin da ake cewa taqrir, qaulun, fi'ilun. In an ce alhadithu, me ake nufi? Shine ma ja'a min rasulillahi min qaulin aw fi'lin aw taqririn. Sai amfani da falsafa. Abin da ake cewa hadisi, ma ja'a min rasulillahi, abin da ya zo daga wurin manzon Allah, min qaulin, annabi ya faɗa, ƙalar rasulu. Misali, in an ce min qaulin, misali, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce itlabul ilma, ku nemi ilimi, walau bisin, ko da a China ne. Kaga wannan magana manzo Allah kenan. Aw fi'ilin, ko kuma aiki, shine fa'alar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kaman lamma qadimal nabiyyu almadinata, lokacin da manzon Allah ya zo garin Madina. Kaga wannan hadisi ne, amma aiki ne, ba faɗan annabi ba ne. Au taƙaririn, ko kuma tabbatarwa, an ga ana yi, annabi ya ga ana yi bai hana ba, to shi ma ana kiran shi hadisi. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito masallaci, sai ya ga sahabbai sun kewaye suna ta zikirin Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake ce musu, "A me yasa kuka zauna kuna ta wannan abubuwa?" Sai suka ce, "Ya Rasulullah, mun zauna ne muna ta ambaton Allah, muna tunawa da irin baiwa da ni'imomi da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana." Sai annabi ya ce, "Ba wai ina tuhumar ku ba ne akan wannan abin da kuke aikatawa, a'a, mala'iku ne na ga gashi sun gewaye ku, rahama na sauka akan ku." To wannan shi ake cewa taqrir. Kaga annabi gani yayi suna aikatawa, kuma wannan ya zama hadisi. Ko kuma a'a, a ga annabi yana aikata wani abu shi da kansa, ya aikata wani abu da kansa, to shi ake cewa hadisi. To shi Ibn Taymiyya ba rubutu yayi a ciki, akwai dole za a samu maganganunsa, sannan za a samu ayyukansa, sannan za a sama ainihin rubutunsa. To maganganun Ibn Taymiyya, a ce wannan maganarsa ce. To maganar Ibn Taymiyya daban, inda yake rubuta su a cikin littattafansa. Sannan kuma in an samu maganganunsa, su ne wanda yake zaunawa ya tsara ya littafi da shi. Sannan ai dole za a samu aikinsa.
Dole za a samu menene aikin Ibn Taymiyyah, aikinsa. To, wannan magana da muke tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah ya faɗa, ba rubutawa ya yi ba, faɗa ya yi sai wani ya ji sanda ya faɗa, shi kuma sai ya naƙalto. Amma Ibn Taymiyyah tabbas ya faɗa, amma bai rubuta a cikin littafi ba. To wannan shine abin da nake so jama'a ku gane. Amma shi Rabi'u Musa Alkanawi har kullum ƙoƙari yake ya wautar da Rabi'u Sani Alkanawi ƙoƙari yake ya wautar da hankalin mutane, wai sai an kawo mai inda Ibn Taymiyyah ya faɗa wannan magana. Kuma maganarsa da yake cewa wai Ibn Taymiyyah ai lokacin da Ibn Battuta ya zo garin Damashq bai haɗu da Ibn Taymiyyah ba, Ibn Taymiyyah yana prison a lokacin. Shi Ibn Taymiyyah, shi Alkanawi ina ya samu wannan magana? Babu hujja. Bayan babu hujja, waɗannan ayyuka da Ibn Taymiyyah ya ta yi, ba wai fa ni ba ne nake danganta ma Ibn Taymiyyah waɗannan abubuwa, a'a, wanda suka yi zamani da shi, sa'o'in shi, abokanan shi ne suka yi, suke danganta masa. To rayuwar Ibn Taymiyyah daga farko da ya taso kamin ya kawo shekarun girma, jama'a da yawa sun bi shi, amma daga baya da suka gane da taɓin hankali ya same shi, Ibn Taymiyyah ciwon hauka ya same shi daga baya. Kuma kamar yadda na karanta muku, ba ni ne na faɗa wannan ba, ba ni ne na rubuta wannan magana a cikin littattafai ba. Idan mun duba cikin littafin Sheikh Abdullahi Al-Harari, a cikin littafinsa Al-Maqalatu Sunniya fi Kashfi Dalalati Ibn Ahmad bin Taymiyyah, za mu ga inda yake faɗa, yake cewa kamar haka. Yake cewa lallai Ibn Taymiyyah mutum ne wanda ya yi littattafai, amma a cikin lamarin shi akwai abubuwan mamaki. Ya ce wa min aja Ibn Taymiyyah fa hazihi min aja Ibn Taymiyyah, wannan abubuwan mamaki ne na Ibn Taymiyyah addallati ala sakafati aqlihi, wanda yake nuni a bisa cewa Ibn Taymiyyah yana taɓin hankali. Kuma waɗannan malaman sun yi zamani da Ibn Taymiyyah. Faɗan Ibn Taymiyyah da yayi Allah yana saukowa saman duniya kamar yadda nake saukowa, ya nuna irin tafiyar Allah. To lokacin da Ibn Taymiyyah ya fara wannan magana, to taɓin hankalin ya same shi kenan. Lokacin taɓin hankalin ya samu Ibn Taymiyyah, ya tabbatar da cewa yana da taɓin hankali a lokacin da wannan abin ya fara sa shi yasa ya ta kawo mana shirme a cikin addini. Ya ta kawo shirme da lalaci, sai ya yi abu sai ya zo ya ce bai yi ba, ko kuma ya abu ya tanakudi. Albani wannan akwai matsaloli da dama wanda Albani ya ce baya tare da Ibn Taymiyyah, saboda ka duba da yadda Albani yake ƙaunar Ibn Taymiyyah, amma akwai matsaloli da ya ce baya tare da shi saboda ya ga wannan matsaloli Ibn Taymiyyah ya saba ma addinin musulunci. To banda wannan malami akwai manya-manyan malamai wanda suka tabbatar da Ibn Taymiyyah na da taɓin hankali. Misali shi kanshi Ibn Battuta wanda ya nakalto wannan maganar cewa Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana saukowa, ya nuna irin tafiyar Allah. Musamman shi da ya zo garin Damashq ya girmama Ibn Taymiyyah, ya kambama shi, ya azzama shi, ya tabbatar da malami ne. Amma da ya gan shi ya gan shi yana da ɗan hauka, shafin iska. Ga abin da ma ya faɗa a cikin littafinsa wanda ake kira Tuhfatun Nuzzar na shi Ibn Battuta, ga abin da yake faɗa, ya ce kana bi Damashqin, ya kasance a Damashq, min kibarul fuqaha. Ibn Taymiyyah yana daga manya-manyan malaman fiqh al-Hanabila wanda suke mazhabar Hanbaliya, Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, mai tsoron addini Ibn Taymiyyah, illa anna fi aqalihi shay'an, sai dai Ibn Taymiyyah na da taɓuwan hankali. Lalle yana da ɗan taɓuwan hankali. To kaga wannan malami na biyu kenan. Sannan malami na uku, kamar yadda ya zo a cikin wannan littafi mai suna Ad-Durrul Kamina, akwai Imam Zahabi. Imam Zahabi, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda Ibn Hajar Al-Asqalani shine mai wannan littafi Ad-Durrul Kamina, ya ce Imam Zahabi ga abin da ya faɗa akan Ibn Taymiyyah, ya ce wa ana ni ai Az-Zahabi, ya ce ai Imam Zahabi, la a'taqidu fihi isma, ban ce muku Ibn Taymiyyah baya laifi ba, bal ba haka ba, ana mukhalifun lahu, ni na saba ma Ibn Taymiyyah fi masail, a cikin mas'aloli asaliya na asali wa far'iyya Da mas'aloli na ɓangare daban. Me dalili? Saboda lokacin Imam Zahabi ya ce daga farkon tafiya Ibn Taymiyya yana tafiya akan daidai, amma daga ƙarshe sai na ga ya saki layi. Gashi Imam Zahabi yana daga cikin malaman da suka yi zamani da Ibn Taymiyya, kuma yana girmama Ibn Taymiyya. Amma da ya gano manyan ɗaliban Ibn Taymiyya ne, amma da ya gano cewa Ibn Taymiyya ya saki layi, shi ma sai ya rabu da shi. To me zai hana ku Wahabiyawa? Tunda a cikin littattafan Ibn Taymiyya, a cikin rayuwar Ibn Taymiyya akwai sakin layi, me zai hana kuma ba za ku baranta da Ibn Taymiyya ba? Manyan malamai ga su sun gano aƙidar Ibn Taymiyya aƙida ce ta yi wa Allah jiki. Sannan ku duba wannan littafi, Isbatul Hadd Lillah, yi ma Allah iyaka. Ba Allah ba, ilimin Allah ba bai da iyaka. Allah ce wala yuhitu da bi shay'in min ilmi illa bima sha. Ba wanda isa ya kewaya da ilimin Allah sai abin da Allah ya ga dama. To amma gashi Wahabiyawa sun ma Allah iyaka. Sun ce Allah yana zaune akan al'arshi ne zama, wanda kalmar zama bai kamata a danganta ma Allah zama ba. Amma an danganta ma Allah zama, ba mai danganta ma Allah zama sai wanda suke ma Allah jiki. To daga cikin malaman da suka yadda Allah yana zaune a al'arshi akwai Ibn Taymiyyah. Malamai ne guda 28 wanda shi wannan Imamu Dasti ya kawo. Akwai Abul Hasan al-Jazari, akwai Alƙadi Abu Ya'la, akwai Abul Ala al-Hamazani, akwai Abul Qasim Taimi, akwai Ibn Zaguni, akwai shi Ad-Dasti wannan mai littafin nan kenan. Sannan akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ka duba cikin bayanin Talbis al-Jahmiyya zaka ga inda Ibn Taymiyyah ya tabbatar ma da Allah jiki. Sannan a cikin wannan littafi ma ya kawo, gashi da aka zo magana akan isbatul hadd lillah, gashi isbatul hadd lillah, tabbatar ma da Allah, da aka zo isbatu julusin rabbi, tabbatar ma da Allah zama. Zama, ka duba dai kalmar nan da ake ta takaddama akan ta, akan cewa Allah ya daidaita ne. Al istiwa'u ma'lumun, daidaituwan Allah, Imam Malik ya ce an san yadda Allah ya daidaita. Wal kaifa majhulun, ta yaya Allah ya daidaita wannan abu ne wanda yake ba a sani ba. Wasu anhu biɗa, yaya Allah ya daidaita akan al'arshi wannan biɗa ne. To kawo kuma akwai ɗan biɗa babu kamar Ibn Taymiyyah, domin shi cewa ya Allah ya zauna. Gashi nan isbatu julusin rabbi azza wa jalla, tabbatar ma da Allah zama. To kaga Ibn Taymiyyah yayi biɗa, ba ma biɗa ba, yayi kafirci. To menene hukuncin wanda ya ma Allah jiki? Salih bin Fauzan ya kawo a cikin littafinsa Al-Irshadu ila Sahih I'tiqadat ko ila Sahih I'tiqad, ya kawo, ga littafin nan ma ina da shi, bari in ɗauko shi. Ga littafin nan, Al-Irshadu ila Sahih I'tiqad. Me shi Salih bin Fauzan ya kawo a cikin littafin nan? Ya ce man shabbaha Allah bi kalqihi faqad kafara. Gashi, man shabbaha Allah bi kalqihi, duk wanda ya siffanta Allah da halitta, faqad kafara, ya zama kafiri. Ashe Ibnu Taymiyya ma ɗalibinsa ne kafirta shi. Gashi ɗalibinsa ne ya mene? Ɗalibinsa, gashi Salih bin Fauzan ya kafirta Ibnu Taymiyya. To me Ibnu Taymiyya ya faɗa? Sannan ina so ka sani, Alkanawi, wannan wancan magana da muka yi magana da kai da ka kawo a cikin littafin Ibn Taymiyyah at-Tadmuriyya, magana ce wacce ko da ke barin karanta wannan tukunna. Ibn Taymiyyah ya ce man adlaqahu innama ittaba fi zalikal asara, wanda ya ce Allah yana zaune akan al'arshi dodar, to ai wannan ya bi asari ne ma. Da yake Ibn Taymiyyah yana da falsafan magana, idan ya zo magana mai hatsari zai faɗe ta amma a fakaice zai faɗe ta. Yanzu kaga nan ya tabbatar da Allah na zaune, sai ya faɗa amma a fakaice. Man adalaqahu, duk wanda ya ce Allah yana zaune akan al'arshi, innama ittaba fi zalika al'asara, kawai ai wannan maganar daidai ce, ya bi asari ne, ya bi hadisi ne, ya bi abin da ya zo ne daga manzon Allah. Kaga ya ma annabi ƙarya. Gashi kuma a cikin littafin iza jalasa rabbu azza wa jalla alal kursi. To yanzu kun ƙaryata kanku da kanku. Gashi iza jalasa rabbu azza wa jalla alal kursi, idan Allah ya zauna kan al-kursiyu. Bayan Usaimin ya kawo a cikin shirin al-aqidatul Wasitiyya, ita kursiyu Allah ba zama yake ba, kafafuwa shi yake sawa. Al-kursiyu mawdi'u qadamayyi Allah azza wa jalla, kursiyu wuri ne da Allah ke sa daga dagansa. To gashi a wannan littafi kuma kun ce iza jalasa rabbu azza wa jalla alal kursi, idan Allah ya zauna kan kursi. To yanzu wanne za mu ɗauka? Usaimin ya ce al-kursiyu wuri ne da Allah ke sanya kafafuwansa, ba zama yake yi ba.
Gashi kuma Imamu Dasti ya kawo idan Allah ya zauna akan kursiyu, wanne za mu ɗauka? Akan al'arshin yake zaune ko kuma akan kursiyu? Kuma har yanzu a cikin littafin nan sun tabbatar da cewa Allah yana zaune ne akan al'arshi. Dan ga sunan littafin ma, Isbatul Haddi Lillah wa bi annahu qa'idun wa jalisun ala arshihi. Tabbatar ma da Allah iyaka, domin Allah yana zaune ne akan al'arshinsa, akan al'arshinsa. To wanne ne inda Allah ke zaune akai? Al'arshin ko kuma kursiyu? Al'arshin ko kuma kursiyu? Hmm? Al'arshin ko kuma kursiyu? To, sannan waccan magana da kake so ka kawo cewa Ibn Taymiyyah ya kore cewa magana akan nuzuli, shi wannan littafin magana ne wanda ya yi shi a farkon rayuwarsa. Shi kuma na Ibn Baɗuɗa magana ne wanda ya yi shi a ƙarshen rayuwarsa. Kaga shi yake tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah yana da taɓin hankali. Wannan littafin a Tadmuriya ya yi littafin ne a farkon rayuwarsa, ka duba hijira lokacin da ya littafin. Shi kuma wancan magana da ya yi, inna Allah tabaraka wa ta'ala yanzu ila sama'i dunya kan nuzuli haza, ya yi shi ne a ƙarshen rayuwarsa. To ka shi yasa muka gaya muku da yawan malamai sun bi Ibn Taymiyyah, amma daga ƙarshen rayuwar Ibn Taymiyyah ya haukace. Hauka ya kama Ibn Taymiyyah, shi yasa duk suka dawo ga barin ainihin ra'ayin Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Hajar, irin su Imam Zahabi, sun gano cikin ƙwaƙwalwar Ibn Taymiyyah akwai taɓuwa. Saboda haka Wahabiyawa ba ku da wani hujja. Kawai dai abin da nake son tabbatar ma da duniya, ku sani ni mai ɓarota na gano lallai Ibn Taymiyyah ya samu taɓuwan hankali kamin ya mutu. Shi yasa ma hankalin shi ya taɓu, shi yasa ma lokacin da mai gidansa wani Kirista ɗan siyasa, Ibn Taymiyyah ya ɗan siyasa ne har ya koma ga Allah yana harkan siyasa. Shi yasa zaka yawancin Wahabiyawa sun fi ta'allakuwa da siyasa, sun yi gado ne daga wurin shehunsu. To yana da wani mai gida Kirista, ittuhima bisabbin nabi, an tuhumce shi ya zagi manzon Allah. Ana ganin Ibn Taymiyyah babban malami ne, sai aka nemi hukunci daga wurin Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah sai ya bada hukunci ba daidai ba. To wannan dalilin ne ma yasa aka ce kai, Ibn Taymiyyah na da taɓin hankali, ya za a zagi manzon Allah? Duk wanda ya zagi manzon Allah, ko da babanka ne, hukuncin kisa ne. Ya za ka bada hukunci ba daidai ba? Kai, Ibn Taymiyyah na da taɓin hankali. To wannan ne yasa aka kai Ibn Taymiyyah prison. Wannan dalilin shine dalili da yasa aka kai shi prison na ƙarshe. Ya shiga cikin prison kuma har ya mutu a prison. Saboda borin kunya ne, da saboda borin kunya ne bayan an shiga da shi prison. Saboda borin kunya kuma bayan yayi hukunci ba daidai ba shine sai yayi wannan littafin. As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, zararren takobi a bisa wanda ya zagi manzon Allah, saboda borin kunya. To saboda hakan nan wannan maganganu da na gaya muku, lalle Ibn Taymiyyah ya samu taɓin hankali. Eh, ya samu taɓin hankali, domin in ba mahaukaci ba, ba wanda zai sako, ba wanda zai irin wa'annan maganganu ya sa mana su a cikin addini. Har irin falsafa ta Yahudawa sai da Ibn Taymiyyah ya sa mana a addini. Saboda haka wannan bayani kenan a taƙaice. Wassalamu alaikum.